Idan ka raina inda kake, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wani mai ƙaramin ƙarfin. To da yake na tarar da yayarta ta zo ganinta, sai na yi tunanin ko ita ta kawo, don haka na nuna fara'ana na shiga godiya wa yayar tata na ce. Sai dai ban gama godiyar ba ta katse ni da yanayi na matan da suka so su fi ƙarfin mazajensu, tana faɗin, ai saurayinta ne ya kawo, ainihi ma saurayinta ne ya canza mata a asibiti daga ta talakawa zuwa ta masu kuɗi. Aka nuna min saurayin yana zaune ya hakimce, bai yi tunanin ni mahaifin yarinyar ba ne, amma a tunanina da yana da ɗa'a, ko da ba kowa ba ne ni dattijo ne. Mahaifiyarta ta ci gaba da faɗin, ai kam Rauda ta yi bazata, ana tunanin ta yi baƙin jini ne ashe ita da wanda ke son ta, za mu warke da talauci. Ka duba ka ga malam wannan sayayya duka a lokaci guda. 'Yar uwar tata ta furta, wannan ai ba komai ba ne, ke ma lokacin da kike soyayya da Alhaji Bara, ai kin ga, kaf cikin gidanmu har yanzu ke ce aka fara baiwa mota kafin aurenki, amma kika ɓige da auren soyayya, yanzu kike cin soyayya. Malam irin haka na faruwa a kullum kwanan duniya, abin nan na ci min tuwo a ƙwarya, yana hana ni sukuni. Yanzu so nake yi ita Raudar ma nake tausaya ta juye mata tunani domin yau da gobe sai Allah. Liman ya ci gaba da girgiza kansa yana al'ajabin halayen wasu matan. A gaskiya a irin samun Malam Ahmad yana matuƙar ƙoƙari da iyalinsa, amma rainuwa da raina inda ya ajiye su ya saka a kullum baƙin alkhairinsa matarsa ke gani, har 'yarsa babba ta tashi ita ma da halayen ƙaramar ita ce ya isa da ita, ga shi ita ma ana ƙoƙarin cusa mata wani ra'ayin. Murya a raunane Liman ya ce, ka yi haƙuri Malam Ahmad ka ƙara haƙuri, ni ma ka ƙara yafe min, domin da farko na yarda da abin da aka zo aka faɗa min cewar ka saka wa 'ya'ya ido suna abin da suke so da matarka a unguwa, sai daga baya na fahimci matsalarka. Ka ƙara haƙuri Malam Ahmad, ka daina sakawa a ranka, ka ci gaba da roƙon Allah ya shirye ta ya shiryi iyalinka baki ɗaya, domin yanzu wasu matan kwaɗayi na rufe masu idanuwansu, har su rinƙa aikata abubuwa tamkar zararru. Malam Ahmad ya yi murmushi ya ce, Liman, da na nuna ɓacin raina Maryama ni ta kalli ƙwayar idanuwana a gaban 'ya'yana da yayarta, da yaron da take tunanin wata rana ya zama sirikina ta furta kalmar kamar haka, Malam wai me ke damunka haka? Kana yi wa iyalinka baƙin ciki ƙiri-ƙiri. Za mu canza kalar miyarmu kana jin haushi, sai dai mu dawwama da tsanwar miya da daddawa da gari ko? To Malam Ahmad baka isa ba, ba abin da ka isa ka yi da wannan lamari, kuma Rauda kamar ta auri Salif ta gama, don ba zan yarda da raina da lafiyata ka nakasa min yarinya kamar yadda ka nakasa ni ba. Malam in taƙaita maka a gaban bayan Allah nan ta rufe ido ta yi min fata-fata, ta gama ikirarin ba abin da na isa na yi a rayuwar Rauda, Liman 'yar cikina. Ya ƙarasa yana sadda kansa. Liman ya kuma jujjuya kansa yana ɗan waige, kar a je wasu na ji. Inda Sudais kansa ke sadde yana jan carbinsa, amma gaba ɗaya abin da wannan bawan Allahn da ke ƙoƙarin tarwatsa masa ƙwaƙwalwa na dukan cikin kunnuwansa, domin Allah ya yi masa ji a ƙasan zuciyarsa, har ya tsayar da addu'ar jan carbin kawai yake. Kokawa yake da kunnensa amma fafur ya ƙi ba shi damar sarrafa shi. Ya biye wa umarnin zuciyarsa cewa sai fa ya ji ƙarshen maganar, domin magana ce da ta shafi mata. A ƙasan zuciyarsa yake maimaita, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ba ta samu tarbiyya mai kyau ba, me ke shirin faruwa da rayuwana ne? Shin soyayya za ta rufe min ido na auri mata na kawo ta gidana, ko da kuwa babu rabon haihuwa tsakanina da ita, ai tana iya ɓata min zuri'a. Ƙara sadda kansa ya yi ya ci gaba da sauraron maganganun Malam Ahmad, domin kowa ma jinsa yake, don kuwa bai sirranta muryarsa sosai ba. Liman ya ce, Subhanallah, subhanallah, abu bai yi daɗi ba. Allah ya shirya, Allah ya shiryar mana da zuri'armu baki ɗaya. Malam Ahmad mahaifin su Rauda ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Liman ai aikin gama ya gama, domin a yau a yanzu a masallacin nan ba na so na fita ba tare da ka ɗaura wa 'ya'yana aure ba. A yau zan nuna wa Maryam da ahalinta na isa da 'ya'yana. Liman duk mai son Rauda ko Aisha ya fito na karɓi sadakinsu da salatin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. A ɗaura aurensu a yau-yau ɗin nan.
Dum dum gabansa ya faɗi. Da mugun sauri ya ɗago da kansa daidai lokacin Ladan ya ɗauki lasifika ya ƙwala kiran sallar isha'i. Dadi bai ɗauki wani dogon lokaci ba abinka da dare ba wani gosulo sosai. Domin duk jama'a sun yi gida, tsirarraku ne ke yawonsu a cikin gari. Gaisawa suka yi da jama'ar wajen cikin mutunci, wanda sai a nan Sudais ya gabatar musu da kansa da kuma mahaifinsa. A haɗe ya baiwa Dadi labarin ko su su waye, domin marigayi uban marayu sananne ne a garin, don ya yi suna, sannan har ya koma ga mahaliccinsa ba a yi masa muguwar shaida ba. Sudais ya miƙe ya ce wa mahaifinsa yana son maganar sirri. Gefe suka koma. Sudais ya sadda kansa ƙasa muryarsa a raunane ya ce, "Dadi, kana tune da alƙawarin da ka taɓa yi min a ranar da kuka sanar da ni kun zaɓa min matan aure biyu? Amma hakan ba zai hana ku tauye min haƙƙina ba. Idan na samu mace ko 'yar gidan waye za ka shige min gaba ka aura min." Dadi ya ce, "Ƙwarai kuwa son, ba zan manta alƙawarin da na ɗaukar wa kaina ba." Sudais ya sauke nannauyar ajiyar zuciya ya kalli Dadi ya ce, "Dadi, sai dai ina cike da tsoro. Na haɗu da yarinyar nan a wajen danja. Tun daga ranar Dadi nake addu'a idan alkhairina ce Allah ya tabbatar min, idan kuwa ba rabona ba ce ba alkhairina ba ce, Allah ya nisanta ni da ita. Dadi, a kullum sai ya zamanto kusancina da ita ƙara ƙaruwa yake, amma ita bata san ma abin da nake ciki ba." Ya ci gaba da faɗin, "A yau ma zuwa na yi don na duba ta ba ta da lafiya tana zazzaɓi, sai kawai na riski wannan lamari." Ya kwashe duk yacce aka yi ya faɗa wa Dadinsa, domin Sudais ba shi da tamkar Dadi, sannan ya tabbata abin da zai hango masa shi bai isa ya hango shi ba, ko don ya kasance shi ɗaya tilo ne ɗansa namiji, suna da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu, suna faɗa wa juna sirrikansu, suna rufa wa junansu asiri tamkar wasu aminan juna. Dadi kansa ya jinjina abin a cikin ransa, sai dai abubuwa da dama sun ɗaure shi, sun hana shi yin gardama wa abin, duk da irin tarin abubuwan da ba su yi masa ba a tattare da yarinyar, duba da halayen da mahaifiyarta ke da na rashin sanin takamaiman ita ma halayen nata irin hakan ne ko kuwa. Ga mutuwar Khairat sati 3 da kwana 4, ko addu'ar arba'in ba a yi ba, da dai sauransu. Amma kuma idan ya yi duba da addinin Musulunci, bai hana irin hakan ba, sannan ya tabbata Sudais ba zai yi masa ƙarya ba. Ga girman alƙawarin da ya ɗaukar wa ɗan nasa, don haka kunnayensu za su toshe a ɗaura auren, sai dai zai nemi alfarma idan har iyayen sun amince tarewar a ba su ko da sati 3 ne a yi addu'ar kwana 40 ɗin Khairat.
Ƙarin shaidu aka samu. Cikin ikon Allah aka ɗaura aure, a babban masallacin Juma'a a daren Alhamis ƙarfe 10 saura bisa mafi darajar sadaki. Aka gama da karatu aka rufe aka fito. Tun da ya fito suka yi sallama da Dadi kan sai sun haɗu a gida. Ya nufi asibitin. Samir na biye da shi a baya yana kallon sa, mamakinsa bai gama gushewa a fuskarsa ba. Yana mamakin Sudais. A tunaninsa zai janye ne? Zai fasa maganar son ta idan aka yi la'akari da halayensa na ƙyamatar 'yan mata masu bauɗaɗɗen halayya, amma ya aure ta ba tare da ɗar ba. Saurin da yake ne ya sa shi ma ya ɗaga ƙafarsa, ya faɗa masa sunan room ɗin wanda sun kusan ƙarasawa. Su Salif sun fito da Anty da 'yarta Sarah ta riƙe hannunsa gabjejiya da ita. Haka kawai don ta ga mai ɗan hannu da shuni har suna ta yi masa da mijinmu. Saurin dakatawa ya yi ganin ogansa, sannan ya janye hannunsa a riƙon da ta yi masa. Ya yi gaggawar zuwa yana ɗan risinawa yana gaisar da Sudais. Kallonsa kawai yake. Sai yanzu ma ya fito daga wajensu kenan. Amma ita fa wannan da yake riƙe da hannunta ƙanwarsa ce? Bai iya amsa shi ba ya ofis ɗin dakta inda Salif ya bi Samir da tambayoyin. Wani ne ba lafiya? Samir ya yi masa kallon tausayi kake bani ya girgiza masa kai. Ya juya shi ma ya tsaya don jiran fitowar Sudais. Sudais ya ɗauki lokaci a wajen dakta kafin ya fito. Bai ko kalli inda ɗakinta yake ba ya umarci Samir da su tafi. Samir kam bai iya yi masa tambayar komai ba. Shi ma ya ja bakinsa ya yi shiru, don ba ya son abin da zai jaza masa matsala a daren nan. Da safe dakta ya shigo musu da sallama ya faɗa musu cewa Alhaji ya yi umarnin da a rinƙa zuwa gida ana duba ta. Mamaki ne ya cika Mama, don kuwa ita a tunaninta duk Salif ne ya yi wannan ƙoƙarin. Ta jinjina kanta cike da murna suka shiga harhaɗa kayansu. Tana fatan Salif ya zo ta yi masa godiya. Rauda kam abin ya girmami tunaninta. Ita tambayar kanta ma take, a ina suka fara soyayya da wannan mutumin?
Da har ya baiwa kansa damar yi mata wannan hidindimun. Tana fatan ta koma bakin aikinta ta biya shi dukkan kuɗaɗen da ya kashe mata, don kuwa ba za ta amince kuɗin saurayi ba, don gudun gobe ya fito mata ta wata hanyar. Mama ta kalle ta ta ce, "Haba Lallana," ta dawo kiranta da Lalla, tunda ta ga kuɗi. "Shin mai ke damunki? Ko ba kya so ne mu tafi gida asibitin bai ishe ki ba? Ai ko don albashinku ma kya koma ku je ku karɓo ko?" Rauda ta juyar da kanta tana saka hijabinta. Aisha ta yatsuna fuska ba ta ce komai ba. Direba ne a ƙofa a tsaye, suna fitowa ya gaishe su ya ce, "Alhaji ne ya turo ni na mayar da ku gida." Da mamaki Aisha ke kallon sa. Alhaji kuma? Dama Salif haka yake da 'ya'yan banki? A'a, wannan lamari da daɗi yake. Ai kuwa ita ce gaba-gaba ta hakimce su Rauda a baya. Direban ya ja su ba tare da sun zurfafa tunani ba. Ya kai su har ƙofar gidansu ba tare da sun yi masa kwatance ba, kuma ba su yi mamaki ba, domin dai Salif ba sanin gidansu ya yi ba. Malam Ahmad ne zaune saman darduma ƙasan shukar maina da ke cikin gidan da carbi a hannunsa yana ja. Suna shigowa su suka yi ɗaki don kai kayansu. Ita kuwa ta nufi inda yake zaune direct ta durƙusa har ƙasa. Kanta a ƙasa ta shiga gaishe shi. Ido ya tsira mata, tsoro yake har cikin ransa, kar a je ita ma ta koma irinsu. Hakan ya sa ya kasa buɗe baki ya amsa mata gaisuwarta. Hankalinta ne ya tashi ta zauna dangalgal a kan farar ƙasar da ke tsakar gidan. Muryarta na rawa ta ce, "Abbana, ba abin da kake tunani kaina ba ne. Abba, ni kaina sun fi ƙarfina. Ban san lokacin da aka mayar da ni wajen nan ba. Hasali ma ko asibitin gwamnatin ba ni da damar ƙi. Dole na yi biyayya, ni da ba ni da ƙarfin komai. Ka yafe min, wallahi ni ba na wata soyayya da mutumin nan. Ɗan wajen aikinmu ne, hasali ma wata magana ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Abba, ka yafe min, kar ka yi fushi da ni." Ajiyar zuciyar da bai shirya ba ya sauke, sai kuma wani mugun tausayinta ya ɗarsu masa a zuciyarsa, har ma ya fara jin kunyar abin da yake son faɗa mata, ta inda zai bi ya faɗa mata. Maryama ce ta fito ta nufo inda suke tana faɗin, "Malam, lafiya daga dawowarmu yarinya da ɗanyen jiki ka saka ta kuka? Lallana, lafiya?" Ɗago da kansa ya yi yana kallon ta. Murmushin takaici ya sakar mata ya sauke ajiyar zuciya. Ya kalli Rauda ya ce, "Rauda na, a jiya na yi babban laifi. Na yanke hukunci cikin fushi, duk da abin alkhairi ne na aikata. Amma ina cike da zulumin yadda za ki ɗauke shi." Gabanta ne ta ji yana dukan tara-tara, ba ta ce komai ba, domin ƙafafuwanta har sun fara rawa. Don kuwa a jiya tana tune a harzuƙe ransa a mugun ɓace ya fita a asibiti, bayan ya yi furucin yau zai nuna ya isa da 'ya'yansa. Idanuwansa ya rufe ya kuma buɗewa, ba tare da ya kalli Maryam ba ya ce, "Rauda, a jiya na ɗaura miki.